Kuma gode wa Allah abu ne wanda yake abin yin umarni da shi a shari'a. Wanda mun ji Allah da kansa ya faɗa cewa an maka ni'ima ka zantar ka gode, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana zantarwa da ni'ima in Allah ya yi godiya ne, amma ƙin yin nuna godiyar ni'ima wannan butulcewa ne ga Allah. Allah ka kiyaye mu. To 'yan uwa, kowa ya sani mai hankali da mahaukaci, babu wata ni'ima mafi girma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa halitta kamar samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka murna da cewa ranar maulidin Annabi ya zo, mu yi murna, mu yi nishaɗi, wannan wajibi ne akan kowa, ba sai musulmi kaɗai ba. Ko kafiri ne yana murna, don mun tabbatar da wannan. Kafiran da suke da hankali a duniya suna taya mu murna idan maulidin Annabi ya zo, kuma su ma a taya su murna, saboda ba dan manzo ba sallallahu alaihi wasallama akwai kafirin da zai samu? Shine ai asalin halitta, shine sababin samuwar kowa da kowa, da shi aka yi kowa da kowa, don haka yake da alaƙa da duk halitta, kuma duk halitta take da alaƙa da shi. Bayyanar da soyayyarsa da nuna murna da haihuwarsa, wannan wani hususiya ce da Allah yake keɓanta wasu da shi saboda lamarin Allah. Idan Allah ya sa ka cikin masu arziki, to ba wani abin da ya kamata ko ya wajaba ka yi murna da shi kamar maulidin manzon Allah. Don Allah ya umarce mu ya ce gaya musu ya Rasulallah, da farala Allah da rahamarsa da ita ya kamata ko ya wajaba su dinga yin farin ciki. To an ce maka farala Allah, aka tambaye ka me ya farala Allah ko waye farala Allah, na san jawabinka jawabina ne, shine Annabi Muhammad. Idan an ce ma waye rahamar Allah, jawabin mu ɗaya ne, duk halitta mun san rahamar Allah shine Annabi Muhammad. To wauta ce, hauka ne, sokwanci ne a samu mutum wa musamman musulmi da iya da Allah Allah ne, Annabi Muhammadu annabi ne na Allah kuma manzanmu ne, a ce ana murna da haihuwarsa, ana nishaɗi da farin cikin ranar da aka haife shi ko watan da aka haife shi ya zo, mutum ya ji cewar shi ba haka ba ne, ba kyau, ba daidai ba ne. Wannan shine ƙarshen tambaɗewar duniya da lahira, wal iyazu billah. Allah ka tsare mu. Mai murna, mai shauƙi, mai ƙoƙari, mai hidima. Duk abin da kake da shi na lokaci, da duk abin da kake da shi na tunani, da duk abin da kake da shi na dukiya, ka kashe shi don haihuwar Annabi, shine kai nasara. Amma matuƙar kai wani gefe-gefe ko kai baya-baya, wallahi ka gama tuntsirewa. Allah ka kiyaye. Kuma mun sani shi wannan wata wata ne na awon imani, wata ne na bayyanar da kafircin kafiri, bayyanar da imanin mai imani, shine watan Rabi'ul Awwal. Kamar yadda Imamu Sukairaj, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake faɗa cewa wata ne da muminai na gaske suke cikin farin ciki da nishaɗi, suke cikin annashuwa. Amma kafirai da munafukai idan watan ya zo suke cikin ƙunci, suke cikin damuwa da baƙin ciki, har su ta maganganu masu rasa me za su ce. To ashe kowa yana da ma'auni tare da shi. Ka je ka tabbatar da a ina kake. Allah ka kiyaye mu. Yayin da watan nan ya doso, gashi ya doso mu, muna cikin farin ciki da annashuwa. Duk wani shirinmu da tanajinmu na maulidin Annabi ne. In ka sani ka daɗa sani, in baka sani ba yau ka sani. Kakaf ɗin rayuwarmu cikin maulidin Annabi ne. To idan ka ji ka cewar ba haka ba, ba wani wanne ya gaya ma, ba kowa, da kanka za ka yi wa kanka hukunci. Yayin da ka ji kunci ya dame ka, kana jin ana maulidi kana baƙin ciki, har kana zage-zage, har zagi yana kaiwa kan Annabi saboda tsananin kafirci. In ka ji ka haka, ko ka ji ka yarda da haka, ko ka ji kana jin masu hakan, to ka tabbatar baka da imani.
Kuma ka tabbatar ranar ƙirga da za a fitar da muminai zuwa aljanna babu kai, kana cikin kafirai. Allah ka kiyaye mu. Wannan abun a fili yake. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana imani. Idan ban da wauta, ban da raini ga Allah, ban da shashanci da taɓara, ka yadda ana bikin cikar shekarar Najeriya samun 'yancin kai, ana wannan maulidin, bayan 'yancin kan ƙarya ne, bai samu ba, wasu ne suka samu 'yancin kan. A Najeriya a kashi 100 ko kashi 90 ba mu samu 'yancin kan ba, sai dai 'yancin kan mu daga manzon Allah ne. Amma 'yancin kai na ƙasa wasu ne suke da wannan 'yancin kan, kuma kowa ya san haka. Amma an yadda za a yi sanarwa ana biki a ba da hutu saboda Najeriya ta samu 'yancin kan. A'a, kuma za ka ga mutum ya yadda zai je wani ya cika shekara kaza, ana sanarwa wane ya cika shekara kaza, ana murna, ana yanka ket, ana maulidinsa, amma ba wanda ya ce ba daidai ba ne. Don Allah 'yan uwa, sai dai a lokacin da muke murnar cikar shekarar manzon Allah alaihi salatu wassalamu, sannan ne aka yi kuskure, sannan ne aka yi bid'a, sannan ne aka yi kafirci, sannan ne ba daidai ba. Wannan amsar mutum zai ba da ita alkiyama, amma tun a duniyar mutum zai bayar. Shi sa muka ce akan maganar maulidi babu raddi, ba wata magana. Shi maulidi na Allah ne. Allah ma ya yi maulidi kuma bai gushe ba yana yin maulidin. Ko manzon Allah alaihi salatu wassalamu shi ma ya yi maulidi, sahabbansa kuma sun yi maulidi tun a rayuwarsa. Sannan bayan wafatin ma'aiki kuma suka ci gaba da yi da girmama wannan ranar. Mun ji hadisin da Imam Muslim ya rawaito na Ɗabrani yanzu dai. Manzo Allah duk Litinin yana girmama Litinin, yana azumi, annabi na yawan walima. Da yawa za ka ga ranar Litinin annabi yana yanka rago a rabar a ci daɗi. An tambaye shi, wannan rana kana girmama ta ya Rasulullahi, me yasa ne? Yace za ka yawmun wulidtu fihi. Wannan ranar rana ce da aka haife ni cikinsa. Kaga saboda shi khasatul khasati ne, duk Litinin din ma yake maulidin. Amma mu ammawa da sai shekara ta zo za mu zo mu maulidin, shikenan sai a tsangwame mu don dai rashin rabo. Saboda haka nuna jan hankalin 'yan uwa, kowa ya tsaya tsayin daka, ya watsar da duk wani zance na shirme, ka kama annabi. Wallahi ka sake kai wasa da riƙo da manzon Allah da girmama shi, ka sake karaye a haka mutuwa ta riske ka, tun kafin ka mutu ma sai ka lalace. Nawa ne duk gasu nan sun shuɗe ba magada, ƙin annabi ne. Wanda ya ce ba za a yi maulidi ba ko babu kyau, sai ma an fassara maka me yake nufi, me ya janyo ake maulidi, ba soyayyar annabi ba? To akasin abin da ya janyo a ƙi maulidin ma ƙin annabi ne. Allah ka kiyaye mu. Yan uwa, watan ya zo, muna shela, muna ɗaga sauti da ƙarfin murya, kowa ya fito ya tanadi a ɗinka riguna, a sa komai saboda annabi. Abin duk da ka kashe saboda annabi ba zancen wai Allah shi kaɗai ya san me zai ma. Idan mutum ya yi maulidi ya kashe kuɗi, ba a duniya ake saka ma ba, a'a, wannan sai lahira. Wani abin da zaka ga an tunkuɗo ma, an gazo ma sama da wanda kashe, wannan ai wata ishara ce zaka karɓa a can. Saboda haka kowa ya tsaya ya himma. Kuma mun ji irin yadda magana ta tabbata a huɗuba ta biyu, dalilai na yin maulidin, da ma aka samu magana daga cikin manya-manyan sahabban annabi, su ne Khulafa'ur Rashidin. Mun ji kowanne abin da ya faɗa akan maulidi. Sannan wai wani ya zo ya ce maka wai ba a maulidi zamanin annabi, to zamanin ka ne ake yi. Ba a yi maulidi zamanin annabi ba ko, amma a zamanin ka to ana yi, ba sai ka gode Allah ba. Kuma annabi girmamawa ne gare shi yin maulidi. Ka kaddara ma ba a yi ba ko bai yi ba, to zai girmama kansa ne, mu ba mu ne za mu girmama shi ba. Idan baka girmama shugabanka ba, sai shugabanka ya zo ya girmama kansa, shine mai girma.
Ka gaya min a wane gari aka taɓa jin wani sarki ya tashi ya ce ni mai martaba, ko wani shehin malami ya ce ni babban shehi ne, ni malami ne? Ba almajirai ba ne ke faɗa ba? Mai martaba sarkin garinmu ba mu muke faɗa ba? To manzon Allah ya fi kowa tawaru, ya fi kowa ƙasƙantar da kai. Bai taɓa ɗaukan kansa komai ba, amma a gurin Allah shine komai. Kuma duk mai son shiri da Allah sai ya ɗau annabi sama, ya fi kowa da komai. Duk wani kalmar da za ka ba da girmamawa da kuma ƙudurin da za ka yi na girman da ya tike babu kamarsa, sai kai wa annabi za ka shirya da Allah. Shi na faɗa muku labarin mutumin da ya zo ya ta suka a Legas, an ce an ba da hutu a yi maulidi saboda ranar maulidi an wata shekara. Sai wani daga cikin mutanenmu ya yi ta surutu, har ma ya yi magana aka ta yi a rediyo wai bai kamata a ba da hutun maulidi ba, bidi'a ne, wane ne, babu kyau, kaza kaza. Aka yi ta magana, aka yi ta rigima. To sai wani fasto mutuminmu mai kirki yake cewa shi mamakin da yake yi, sai shi ma ya tambaya, ya ce dama musulmi suna challenging ɗin Prophet Muhammad ne, dama shi bai gane lamarin musulmi ba ba. Wai wani ne an ce yana sallah kuma ya yarda wai Allah nasu da Muhammad nasu ne, amma yana ta surutu yana zage-zage wai dan me za a ba da hutu saboda ranar maulidi don girmama annabi. Ya ce su Kiristoci ba sa haka. Dama shi haka musulmi suke, suna yin challenging ɗin annabin nasu. To wanda yake tambayar shi ma ɗan uwan ɗayan ne, sai ce ai a'a, ai ba haka ba ne, ai shi Prophet Muhammad bai yi ba ne, abin kuma da bai yi ba ba kyau. Sai ya ce a'a, bai yi ba, ai dama ba zai yi ba, girmama kansa ai sai dai a girmama shi. Dama ku a addinin ku sai babba ya girmama kansa ne kuke girmama shi, sai ya yi za a yi masa? A wannan ba addinin kirki ba ne, haka ya ce musu. To kaga musulmi yana ba za a yi maulidi ba, to me za a yi? Mun ji a cikin ilimi ne da hadisi ba kai Ibn Hajar al-Qasqalani ga littafi yayi guda, Ni'matul Uzma ko alal alam fi maulidi sayyidi walad Adam. A cikin littafin nan ya ce sayyidina Abubakar ya ce wanda duk ya ciyar da dirhami ɗaya don a yi maulidi ko hadiya ya bayar ya shige, ya ce to abokin yawo na ne a aljanna, tare za mu rayu da shi. Amma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma ya ce wanda duk ya tsaya ya ba da hidima aka yi maulidi ko ya farin ciki, wannan haƙiƙa ya raya musulunci. Sai na Usman ko ya ce wannan duk ya je ya ƙoƙarin yin maulidi, ya haɗa maulidi ko ya halarci wajen maulidi, zai samu ladan ya raka annabi yaƙin Badar da yaƙin Hunain, kamar da shi aka je yaƙin Badar. Kasan 'yan Badar su ne Allah ya ce su aikata abin da suka ga dama an karɓe su, kuma shi ya je ya raka manzo Allah yaƙin Hunain. Amma mun ji abin da Sayyidina Ali ya ce ko? Ya ce wannan duk ya kashe dirhaminsa ɗaya ya kasance kuma shine sababi aka tara jama'a aka yi sira aka karanta maulidin manzon Allah, in ji Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Ya ce wannan ya samu rabauta kuma ba zai fita daga duniya ba sai yana cikakken mumini, kuma ba zai gamu da matsala komai ba a lahira, zai shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi. To mu 'yan maulidi mun yarda, wannan bai yadda ba kuma ya je kada ya je a je a game da hisabi da iƙabi. Allah ka kiyaye mu. Muna roƙon Allah ya dafa mana, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah kuma ya ba mu ikon tsayawa da raya waɗannan darare da ranaku masu alkhairi da suka fuskanto mu. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Allah ya sa mu ce bana ya fi bara, bara baɗi ta fi bana, kullum mai ta ci gaba cikin soyayya dan albarkacin manzo Allah. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin mu. Allah ya wargaza kafirci da kafirai. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya kau da matsaloli, ya zo mana da alkhairu. Allah kai haka ga dukkan sauran ƙasashen 'yan uwanmu musulmi a gamgame. Albarkacin manzo Allah, Allah ya ƙara annabi daraja. Qul qawli hadha wa astaghfirullah.